لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتعذري إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الخطأ. رب يسر ولا تؤسر، يا ميسر كل عسير يسر لنا في هذه القراءة. وبعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alhamdulillah, barkanmu da yau, barkanmu da wannan shekara mai albarka. Hijira ta manzon Allah tana shekara 1446, dace da miladiya aihuwa Annabi Isa yau shekara 2025, wanda ta dace a cikin watan nan na uku, wata na Maris kenan. Yau muna kwana na biyu kenan daidai da kidayanmu na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata mai girma, wata mai falala, wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau muna kwana na biyu daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka saba, kamar yadda muka ji bakin kaninmu wanda ya gabatar muna yi muna mukaddima na tafsirinmu na wannan shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala za mu dora daga inda muka saya wancan shekara a cikin sura mai girma, Suratul An'am, daidai akan aya na 20. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi muna muwafaka mu faɗi katari a cikin abin za mu faɗa gwargwadon fahimta, abin da zai zo na kuskure kuma she ku gafarce mu. A matsayin muna ƙananan almajirai, dole ne mu yi kuskure. Allah ya muna katari baki ɗaya, Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟
Na'am.
قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون
Ba shi kujerar ne zamna kai, zamna kan kujerar, kar yi karatunka. Ba shi kujerar ne zamna kai.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟
Kamar rezon nan ne don
قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
zamna kai, ya fi sai gudu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. نعم.
قل أي شيء أكبر شهادة؟
Kujera. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinmu sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mushrikai, bi ma'ana yan Maka, kawuran Maka, suka gudo suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa, ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
muna son ka zo muna da wanda ya shaida kan cewa kai annabi ne.
Da wanda ya shaida kan cewa kai manzo ne, kai annabi ne da Allah, domin ahlul kitab da muka sani duka suna inkari da annabcinka. Wane ne ya shaida kai annabi ne? Sai Allah ya saukar da wannan aya, dalilin saukan wannan aya kenan. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tambaye su, kul, tambaye su, na'am.
أي شيء أكبر شهادة؟
Ayyu shay'in akbaru shahada, ai wani abu ne mafi girman shahada, wani abu ne mafi girman shaida?
قل الله.
Ya Rasulallah, ba za su iya baka jawabi ba. In lam yaquluhu la jawaba gairihi. Idan ba su iya sun ce maka komai ba, dama ba su da abin da za su gaya maka ne. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kulillah, ka ce musu Allah, Allah na huwa baini wa bainakum, shine shaida tsakanina da ku, bi ma'ana Allah shine shaida kan cewa ni annabi ne wanda ya aiko ni.
شهيد
Na'am.
وأوحي إلي هذا القرآن.
Kuma littafin da aka aiko ni da shi, bi ma'ana aka aiko ni da shi, na zo da shi, shi ma shaida ne kan cewa ni annabi ne, manzo ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Wa uhiya ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni cewa dai anna ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni ilayya na wannan alkur'ani.
لأنذركم به.
Domin in yi al'unzira, ana in gargade ku da shi, ya ku ahli Makka, ko kuwa in yi muku wazi da shi wannan alkur'ani.
ومن بلغ.
Sannan da duk wanda wannan Kur'ani ta iso zuwa gare shi, shi kuma wannan manzanci na nabi shi ma ya kai zuwa gare shi, to shi ma ya shaidi kan cewa ni annabi ne, ko da bai tabbatar da haka cikin zuciyar shi ba, shi ne yi inkari. Na'am.
أئنكم لتشهدون.
Na'am. Falihaza kullu man balagahu alquran, saboda haka ne duk wanda Qur'ani ta iso zuwa gare shi, ko ya ji a cikin kunnin shi, ko Qur'ani ta zo a zaman da shi yake nan, ba wai ya bar duniya ba, to faka annama anzarahu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar annabi ya mai wazi ne, kamar annabi ya yi mai gargadi ne game da wannan alkur'ani. Na'am, tsakanin aljannu da mutane duka. Na'am.
أئنكم لتشهدون أن
A shin innakum, lalle ne ku la tashhaduna, kuna shaidawa, na'am.
أن مع الله
Cewa dai aliyatan ukhra, cewa dai akwai wani abin bauta daban tare da Allah, bi ma'ana kuma bayan Allah. Na'am.
لا أشهد.
Kul, gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la ashhad, ni ba na shaida haka, ai ana la ashhadu bi zalika, ni ba na shaida da haka. Na'am.
قل.
Gaya musu ya Rasulallah.
صلى الله عليه وسلم إنما هو إله واحد.
Yanda al'amari take ko yake, huwa shi ilahun, ubangiji ne ko abin bauta ne shi kade, wahidu shi kade. Na'am.
وإنني بريء.
Kuma lalle ne ni annabi sallallahu alaihi wasallam
بريء مما تشركون.
Bari'un, ina mai kubuta, mimma tushrikuna bih, ai mimma tushrikuna ma'ahu min al-asnam, ni ina mai kubuta daga abin da ku kuke tarawa ko ke ishrak da shi tare da ubangiji a wurin bauta. Allah kiyaye mu da tara wani abu da Allah a wurin bauta. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Na'am.
كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. نعم.
الذين آتيناهم الكتاب.
الذين wayannan da atainahum alkitaba, ai muka ba su ilimin littafi, bi ma'ana ahlul kitab kenan da tsakanin Yahudawa da Nasara. Na'am.
يعرفونه.
Ya'rifunahu, suna sanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna sanin Annabi a cikin littattafan da aka zo, bi ma'ana annabawansu ko manzannai Allah suka zo musu da shi. Ai suna sanin Annabi a cikin wannan littafi, sannan suna sanin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu. Ai ya'rifunahu, suna sanin Annabi da siffofinsa. Na'am.
كما يعرفون أبناءهم.
Kamar yadda suka san ɗiyansu da suka haifa, kamar yadda suka san ɗiyansu da suka haifa, haka suke sanin Annabi. Sai dai kan cewa dai sunan sun share wannan a cikin littattafansu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce muna cikin littafinsa mai girma a cikin Suratul Bakara. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce muna cikin littafinsa mai girma, fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibuna. Sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wataala yana ba mu labari kan cewa ai wayannan mutanen, bi ma'ana sun share ainihin sunan Annabi da ke cikin littattafansu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka share siffansa da ke cikin littattafansu. Saboda haka idan ka doki littafinsu wanda yake yanzu suke karantawa, wanda ake ce ma New Testament, ka samu kan cewa babu wannan siffa na Annabi a ciki, babu sunan Annabi a ciki. Amma wancan tsofan littafin wanda yake Old Testament, ka samu siffan Annabi yana cikin wannan littafin su. Malumansu na farko sun san da wannan siffa, sun san da wannan suna, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin littafin da Allah ya koyar shi, shine Alkur'ani. Yana ce mana a lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yana cewa: "Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin." Annabi Isa a lokacin da Allah ya aiko shi yana ce da mutanensa, ya ku mutane na, mutanen Bani Isra'ila, ku sani kan cewa ni annabi ne wanda Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Amma ina ba ku albishiri da wani babban annabi da zai zo a bayana. Idan ban tafi ba, ba zai zo ba. Yati min ba'di, zai zo ne a bayana da ake ce mai Ahmadu. Domin suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a can sama sunan shi Ahmadu. A nan duniya na ake kiran shi Muhammadu. Ai Ahmadu ne daga can sama min kulli mahmudin, sannan Muhammadu ne min kulli hamidin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa iya yabo. Ya fi kowa iya yabo. So shi Ahmadu ne min kulli mahmudin, dukkan wanda ke yabon Allah, Annabi ya fi shi iya yabo. Sannan kuma Muhammadu ne ya yabi Allah, ya yabi Allah har ya zo ya zama abin yabo shi ma. Ke Allah ya sanya ahlus samawati wal ardina yusalluna ilaihi, ay yu'azzimuna sha'nahu, ai suna girmama sha'anin nan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har ya kai Allah yana ce muna: "Wa rafa'ana laka zikraka." Kuma mun ɗaukaka ambatonka, duk inda aka ambace ni Ubangiji subhanahu wataala za a ambace ka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ka duba mai kiran sallah zai kira sallah sau biyar a wuni a cikin masallaci, da zarar ya ce "Ashhadu an la ilaha illallah", sai ya ce "Wa anna Muhammadan rasulullah" sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ne idan an shigo ma cikin sallah, ana cikin sallah, idan an tada ikamar sallah an ce "Ashhadu an la ilaha illallah", sai an hada da wa "Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Idan an zo cikin tayya an ce "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala", sha ce "Ashhadu an la ilaha illallah", sha ce mu "Wa anna Muhammadan rasulullah." Da haka za mu sani kan cewa Allah subhanahu wataala ya hada sunansa da sunan Annabi. Shine malam Malamin mun ga wanda ya muna taniya Batu Busidin yana cewa wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'azzin ashhadu. Yace Allah subhanahu wataala ya hada suna annabi da sunansa har ya kai duk inda aka ambaci Allah sai an ambaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Allah shi ya yarda da haka. Amma mu duba masallaci, Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Dukkan masallatai ya duka na Allah ne, ba a kiran wani a cikin wannan masallacin face Allah. Amma duk inda aka kira sunan Allah sai an kira sunan wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ahlul kitab sun san da haka, sun san annabi a cikin littattafansu, sun san siffansa a cikin littattafansu. Shi ne cewa ne mai sun ki suna inkarin haka. Na'am. Allazina atainahumul kitaba ya'rifuna wa ay suna sanin shi, shi wa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi na'atihi da siffofinsa fi kutubihim a cikin littattafansu. Na'am. Na'am.
يعرفون أبناءهم.
Kamar yadda suke sani ƴaƴan da suka haifa. Na'am.
الذين خسروا أنفسهم.
Lalle wayannan da khasiru suka yi hasaran anfusahum kawunansu, fahum sunan Ba su imani, ko me za a gaya musu ba za su yi imani ba.
لا يؤمنون.
Amma wasa ya'lamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibu, da sun za su sani, da sannu za su sani. Allah ya samu dace. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. نعم.
ومن أظلم.
ومن أظلم, wane ne mafi azzalumi? Ai ma'anahu la ahada azlama, babu wanda yake mafi azzalumi ne. Na'am.
ممن افترى على الله كذبا.
Daga wannan da iftara alallahi kaziban, ya kirkiro wa Allah wani karya. Na'am.
أو كذب بآياته.
Ai ya kirkiro wa Allah wani karya da tara wani abu da Allah a wurin bauta. Au kazzaba bi ayati, ko ya karyata da ayoyin nan na Ubangiji subhanahu wataala, shine Alqur'ani. Na'am.
إنه
Lalle wannan mutumi, ai shanin wannan mutumi,
لا يفلح الظالمون.
Allah subhanahu wataala baya yin sakamako mai kyau ga azzalumai, bi ma'ana ba za su samu rabo mai girma gobe kiyama ba. Ai azzalumuna la yuflihu, azzalumai ba za su samu rabo mai girma a gobe kiyama ba. Allah kiyaye mu da zalumai. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. نعم.
ويوم نحشرهم جميعا.
ويوم نحشرهم جميعا, أي ranan da za mu tara su baki ɗaya, ranar za mu tara su baki ɗaya shi ranar kiyama.
ثم نقول.
Sannan naqulu, mu ce musu.
للذين أشركوا.
Sannan mu ce lillazina, ga wannan da suka tara wani abu da Allah wurin bauta a nan duniya. Na'am.
أين شركاؤكم؟
Bi ma'ana Allah zai tambaye su a ranar tashi kiyama. Aina shuraka ukum allazina kuntum tazumuna? Ina abokanku wayannan da kuke tarawa da Allah wurin bauta, ko wanda kance kuna mai riya, kuna riyawa tare da su, ina suke? Ina dodannin kunnan suke? Aina shuraka ukum allazina, ina dodannin kunnan wayannan da kuntum kuka kasance tazumuna, kuna riyawa da su. Na'am.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. نعم.
ثم لم تكن فتنتهم.
ثم sa'annan lam takun fitnatuhum, ay ma'ziratuhum, kawo Ma'ana neman hanzarinsu a wannan rana ko fitinansu a wannan rana ba za ta kasance ba. Na'am.
إلا أن قالوا.
Face suna cewa, illa kaulahum, face suna cewa, na'am, a cikin zancensu.
والله ربنا ما كنا مشركين.
Suna cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikina, wallahi mun rantse, mun rantse maka ya Ubangiji, ai ma kunna mushrikina, ba mu kasance muna masu shirka ba, ba mu kasance muna masu tsafi ba da muke a cikin duniya. Bi ma'ana ba mu kasance muna masu hada wani da bauta, bi ma'ana tare da kai a cikin bauta ba. A'a, sai mai Allah ya ce muna, na'am.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم.
Na'am.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Unzur, Allah ya ce ya Rasulullah, unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yakdibuna. Na'am.
انظر.
Allah subhanahu wataala sai ya ce ya Rasulullah, ka kalle su fa, ka dube su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaifa kadhabu ala anfusihim, ta yadda suke ma kansu kariya. Kalle su, duba su, duba su ga yadda suke ma kansu kariya. Kaifa kadhabu ala anfusihim, yadda suke ma kansu kariya, suna cewa wallahi ai ba mu kasance mushrikai ba, alhalin kuwa suke cikin duniya sun ce ba za a yi tashi kiyama ba. Sun ce kai ya Rasulullah, kai magana ke gaskiya ne kuwa? Har ya kai wani lokaci sun cika shi, sai suka kawo gaban annabi, kai da ke cewa ai tashi kiyama, don Allah ka shiga ta kaka za a tada wanka shiga za ka ci ya zo ya dudduga ya zo ka ci ta kaka za a tada shi. Eh, ai za kunna izaman, ai za kunna turaban wa izaman a inna lamab'usuna. Bayan mun kasance kasusuwa, kasa kasa ta riga ta cinye mu, ta kaka za a iya tada mu kuma mu koma cikin halin rayuwa? Amma yau ka ji abin da suke faɗi, wallahi rabbina ma kunna mushriki, suna ihu suna ta wallahi Ubangiji, a mu kan muna masu tarayya da Allah, muna tara wani abu da kai a wurin bauta ba. A'a, shi Allah ce ya Rasulullah, kalle su wasu, kaifa kadhabu ala anfusihim, ta yadda suke ma kansu karya, kuma ma kanu yakzibuna. Na'am.
وضل عنهم يفترون.
ما كانوا Na'am, ai ma kanu yaftaruna, abin da suka ce suna kirkirowa na karya, wa dalla anhum, ya batar da su, ya batar da su, karya suke ma kansu, ko wannan karyar ta kara batar da su. Can duniya sun yi karya, na ko zo sai a gaban mu suna karya. To Allah ke mu da karya. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am. Ka duba inda suke ma kansu karya, suna kirkiro ma kansu karya, wannan karyar ta kara batar da su. Sai Allah ke tambayan mu, a lokacin da suke yin wannan karyan, sai Allah ya sa a kulle wannan bakin su a wannan rana. Bayan an tambaye su sun fara kirkiro karya, sai Allah ya sanya a kulle wannan bakin su mai karyan. Yanzu bakin bai magana, sai gabobin su su fara magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. A yau za a kulle bakin su, bakin nan ba za ta yi magana ba. Wa tukallimuna aydihim, hannayensu za su dinga magana. Wa tashhadu arjuluhum, sai kafafuwansu dinga shaidawa, eh wallahi da mu aka yi, ai tare da mu suka je wurin tare suka je suka samu wani abin bauta suka aje, suna tarawa, suna bautan wannan abin tare da kai Ubangiji. Ya Ubangiji, haka suka yi, ka fara cewa wallahi da mu aka je. Gabban jikin duka na magana. A lokacin sai a buɗe musu bakin, sai ce ah, ko kuma yanzu ku fara magana.
Lima shahidtum alaina, suna tambayar gabbansu. Lima shahidtum alaina? Sai su gabobi su fara magana. Qalu, sai su ce musu, antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwal marra wa ilayhi turja'un. Ai wannan da ya ba ku iko magana a can duniya, yau shi ya muna dama ba mu ikon magana a yau. Shi ya ba mu ikon magana a yau. Saboda shi yau ba ku da abin faɗi. Abin da kuka yi da gabobin kunnan yau shi za mu fada. Yau bawan Allah, ka duba idon da Allah ya baka, me kai da shi? Yau kunnin da Allah ya baka, me kai da shi? Dama Allah ya baka, ga watan Ramadan ta saya, me kai da kunnin kan nan? Idon da Allah ya baka, ka ci gaba, ka zamna wata 11 da kake kallo WhatsApp ka, kana shiga Facebook, kana shiga TikTok, kana shiga Snap, kana shiga WhatsApp. Me kake kallo a cikin wannan abubuwan? Me kake saulara har wa yau a cikin wannan wata mai girma mai alfarma? Ka zamna ka bata lokaci kana ci gaba da wannan saulara ne, ko dai a'a ka ce Allah na tuba? Wa zai iya ya je WhatsApp, ya je TikTok shi, ya je WhatsApp, ya je Snap, ya je Instagram, ya je Facebook, wata ɗaya bai buɗe wasu da alfarman wannan wata? Wannan ke son ɗin na gani da kyan za a samu mutum guda wanda zai yi wannan. To Allah ya sa mu dace. Amma wannan dama da Allah ya ba mu, da ni da kai, da aka zo aka zama ana raye wannan darrai a cikin wannan wata mai girma, wata da aka saukar da Alkur'ani a cikinsa, she muka aje mu muna doka domin mu aika wa bayin Allah su ma su amfanu. To mu ba mu cikin irin wa'annan mutanen da ake faɗi. Allah ya kara wa annabi daraja. Allah ya kara wa annabi daraja. Allah ya kara wa annabi daraja. Albarkacin shi ne wannan rama duka ta zo mana. Nesa ta zo kusa, yau kana nan cikin ƙasa Abidjan, za ka gani yanzu nan labarin da ke ƙasar Turai, France ne, Alman ne, Italy ne, Europe ne, ya zo maka kana ji kana kallon me ke faruwa. To da ni da ku mu doki wannan dama mu ma mu isar da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Kar mu doki wannan dama mu shagaltu kamar yadda wasu suka bata lokutansu suka shagaltu akan irin wannan social media, suna lalatar da rayuwarsu har mutuwa su ta doke su. Allah kiyaye mu baki ɗaya. To shi a lokacin da aka tambaye su, aka aya suka tambaye gabban su, a me yasa kuke muna shaida a wa kuma alhalin mun san ku ba ku magana? Sai gabbobi su ce musu, ai antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwal marra. Ai wannan da ya ba ku izini, ya ba ku dama kuke magana a lokacin da ke cikin duniya, yau shi ya ba mu dama muke shaida akan abin da kuka saba aikatawa ko ka gabatar a cikin duniya. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك.
Wa minhum, daga cikin su akwai man yastami'u ilayka, wanda za su zo su ɓoye suna saurara abin da ke faɗi ko ke karantawa na Alkur'ani. Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة.
Ai bi ma'ana daga cikin su kawure kenan, wayanda ba su yi imani da manzancinka da annabcinka ba, daga cikin su za su ɓoye su zo suna sauraron abin da ke faɗi ko ke karantawa. Amma alhalin tare da haka mun sanya wani rufi akan zukatansu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum ayunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul kazibun. Na'am, ga su da idanuwa amma ba su ganin gaskiya balle su yi imani da shi. Ga su da kunnuwa amma ba su saurara abin da ke faɗi balle ya shiga cikin zuciyarsu. Ga su da baki amma ba su faɗin alkhairi game da kai. Allah subhanahu wataala ka aice kaga wayannan mutane siffansu kamar dabbobi suke. Bal hum adallu, sun bace. Ulaika humul khasirun, wanda su ne wanda suka yi hasara nan duniya, ba su da amfani, ba su samu riba nan duniya ba, kuma za su zo kiyama kuma Allah ya azabtar da su.
Wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim, wa muka sanya kan zukatansu akinnatan, wasu rufi ko wani rufi, an yafqahu, ai an la yafqahu, ba za su iya fahimtar wannan Alkur'ani ba. Na'am.
وفي آذانهم وقرا.
Sannan muka sanya wani nauyi kuma a cikin mai kunnuwansu, ai ga su da kunnuwa amma sun kurumce. Na'am.
وإن يروا كل آية.
Kuma ko da sun ga wani aya, kowane aya za su gani,
لا يؤمنوا بها.
Ba za su yi imani da ita ba.
حتى إذا جاءوك.
Har su zo wurinka.
يجادلونك.
Su zo suna jayayya da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
يقول الذين كفروا.
Ai wayannan da suka kafirce daga cikin su, ya kulu, suna cewa ko za su ce,
إن هذا
ai wannan Qur'ani ba komai ba ne.
إلا أساطير الأولين.
Illa asatirul awwalin, face kararen mutanen farko ne, bi ma'ana face tasuniya ne kawai kake yake karantawa. Ku ƙyale shi, wannan tasuniya kawai ke karanta muna irin na mutanen farko, kamar gatanan gatanan da yake muna. Eh, Allah kiyaye.
Amin.
Na'am, mu kara da wannan aya.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Na'am.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. نعم.
وهم ينهون عنه.
وهم, ai kuma su wayannan mutane kahuran, yanhauna anhu, ko da yake wannan aya ta sauka ne akan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Abu Talib. Kowa ya sa Abu Talib ya so Annabi ƙwarai da gaske, har ya kai Abu Talib bai fita face da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ci abinci face tare da manzon Allah, bai kwana face tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Abu Talib bai musulunta ba. Kan shi ne Allah ya saukar, Annabi ya sa kan shi Abu Talib na so, ina so Abu Talib musulunta, amma Allah ya cira Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ya kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ka shirya da wanda kai ke so, sai dai ni Allah ya shirya da wanda nake so. Amma tare da haka Abi Talib rafanin manzon Allah ne, an ji tarihin yadda yake da manzon Allah. Bayan kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Abdul Muttalib shi ya ci gaba da renon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kula da Annabi, yana kiyaye shi, idan an zo a cutar da shi bai yadda. Wa hum yanhauna anhu, suna hana mutane zuwa sauraron Alkur'ani.
وينأون.
Wayan auna kuma suna nisu ma ku su kuma da kansu suna nisanta ko gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko fasara na biyu, suna hana a zo a cutar da Annabi kan cewa dangin su ne, dan wasu ne kuma Abu Talib baya yadda a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. So danginsa ne, jininsa ne, amma bai musulunta ba. Shine wayan auna ano kenan, kuma yana nisanta ga wani Annabi, ba na bai musulunta ba. Don shi fasara abin duka na shiga. Suna hana mutane zuwa sauraron Alkur'ani, kuma su ma suna nisanta ga barin Annabi. Sannan na biyu, shi Abu Talib yana hana a zo a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi bai musulunta ba. Sai Allah kuma ya zo wurin barin duniya, zai bar duniya, Annabi na sai kai shi yana ƙoƙari yana cewa ce la ilaha illallah, yana lakana mai kalmar shahada. Manzo Allah in ya buɗe baki zai fada shi ya kasa, in ya buɗe baki zai fada shi ya kasa. Allah ya ce da Annabi, ban damun kanka, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba kai ka shirya da wanda kai ke so, shi ne Allah ya shirya da wanda ni nake so. To shi zai yi da ni da kai mu je mu zauna muna wazi ko muna yi wa ɗan uwa nasiha, muna jan hankulan su zuwa ga shari'a, she ka gan ba su amince ba, su yadda ba, ba shi ke gwada kai fushi da su ba. A'a, al'amari ne na Ubangiji. Kai dai yi gwargwaro abin za ka yi. Wa ma alaina Illa al-balagul mubin. Namu ne na kawai mu yi nasiha, mu yi wazi. In sun ji, alhamdulillah. In ba su ji ba kuma, sauran bar ma Allah. Dama innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Naka ne kawai kai da kai wazi, amma ba dole ne ka tankwara su ko ba dole ne su bi abin da ke fari su yi aiki da shi ba, ba dole ba ne. Naka ne kai da ka isar. In ka isar, ka yi naka, sauran ka bar ma Allah. To don shi wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in Kuma ba kowa suke hallakarwa ba face kawunan su, Alhalin su ba su sani ba.
Wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yashkurun.
Allah kiyaye mu baki ɗaya. Ina ji alhamdulillah za mu takaita a nan a wannan rana da yake mun fara tafsiri. Mun saba muna yin tafsiri ne sannan mu yi Ruhul Adab, mu karanto nasiha da Maulana Shehu Alhaji Ibrahim ya sake muna, wanda ya kamata dukkan muridi ya yi ƙoƙari mai riko da wannan tarika na Tijjaniya ya yi ƙoƙari ya tarantu da siffofi da Maulana Shehu Alhaji Ibrahim ya ja kullum zuwa gare shi, mu kiyaye, domin Allah ya taimake ka ka kiyaye wannan nasiha, ka yi aiki da shi, za ka zamna da mutane lafiya, ka wanye duniya lafiya, sannan ka je gamu da Allah kuma lafiya. Muna roƙo Allah, yau dai ba za mu fara Ruhul Adab ba saboda lokaci. In Allah ya kai mu gobe 20h30 daidai, cikin ikon Allah mun fara kamin da ce 21h30, insha Allah shi mu sallami jama'a. Muna roƙon Allah, inda muka fari katari, Allah ya saka da malumman da iyayenmu da shehunanmu, Allah ya biya bukatu su, Allah ya rufa musu asirin su, marigaya a cikin su Allah jikan su, Allah ya sa su huta. Inda muka kuskure kuma sai ku gafarce mu, dama kana almajiran muke da yake yanzu muke cikin karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya katarsa da mu. Yau muna kwana na biyu, muna cikin dare na biyu a cikin wannan, dare na uku kenan ko, a cikin wannan wata mai girma, watan Ramadan. Muna roƙon Allah, wayanda Allah ke yantawa cikin wannan darrai, Allah sanya mu cikin su baki ɗaya. Allah ji kukan mu, Allah ya da ramansa baki ɗaya. Allah iya mana abin da za mu yi azumi da shi, Allah ka ba mu. Yadda muka fara da bismillah, Allah sa mu kare da alhamdulillah. Iyayen mu da ke cikin halin rayuwa, Allah ya kara musu lafiya. A cikin su koma lahira, Allah ji kan lahiran su, Allah sa su huta, Allah ya kara musu karamar lahira. Maulana Shehu Alhaji Usman Nuhu Sharubutu, Allah ya kara mai lafiya da wancan lafiya, Allah kara kiyaye mu, Allah kara wa tufansa albarka, Allah kara wa tufansa albarka. Iyayensa Allah ji kansu, Allah sa su huta. Shehu sa Allah kara mai karamar lahira. Maulana Shehu Alhaji Ibrahim Inyass da goro ba sai mala baka, Allah kara mai lafiya, Allah kara kiyaye mu da shi, da shi da iyalansa da yawansa da danginsa baki duka. Allah kara ji mu da su lafiya, kuma da mu da shi almajiri Allah kara ji mu lafiya, domin alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za ba yayan mu Malam Ambali ya cika mana da addu'a. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Na'am.
فاتحة مع صلاة الفاتح. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم نسألك
آمين، آمين، آمين.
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 آمين، آمين.
على سيدنا مولانا محمد
صلى الله عليه وسلم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
صلوا على رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.